So sanatocin Arewa su suka sa aka dakatar da shi. Da sun tsaya ba za a dakatar da shi ba wallahi. Amma an haɗa baki To ai da an ce ma sanatocin Kano ko na Kaduna ko na Yobe ko na Borno ko na Bauchi ko na ina ne, su kuma sun fito sun yi rigimar cewa ba a isa a dakatar da shi ba.
Ina za ka jingina cewa su ne suka?
An fara ce ma wane bai yarda ba, wane bai yarda ba, wane bai yarda ba. Ka gane? Mutumin duk bakin su da na zauna majalisa ma, abin da Arewa suke so wallahi sai an yi shi. Ni ba shi ma jam'iyyar su ta PDP ya kamata ta bi kadi su tabbatar cewa wannan abun sai an bincike, kuma su kirawo masu bincike na duniya ba na Najeriya ba. Ba magana ce EFCC ta je ta yi ba, a'a. Da misali ku 'yan majalisa kun zauna kun yi doka yadda kuka tsara ta a final reading ɗinku, a karatu na ukunku, kun zartar da ita, an gama an rubuta ta. Idan aka je wajen buga ta sai su rage wani abu ko kuma su ƙara wani abu, kuma a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu, kuma haka dokar za ta tafi. Tunda ku 'yan majalisa ba lallai da muku da ita za a yi ba, in ku duba ta ga cewa ga matsalar da aka samu. Wannan ne an yi a majalisa, mun yi doka, kuma bayan mun yi ta aka samu shugabannin sun je sun canza wannan dokar. Sai muka ci sa 'yan jarida suka samu leakage, saboda kwana aka a National Assembly a department na shari'a wajen canza dokar. 'Yan jarida suka samu leakage kuma suka sanar da mu. Mu a wani lokacin da muka zo cewa muka kawai a kawo doka kaza wacce muka yi. Aka rasa me dalili, muka ce sai an kawo ta. Aka kawo ta kuma muka ce to waje kaza da waje kaza ba daidai ba ne, a je a duba. Final reading ɗinmu da wannan ya zo daidai? Aka ce bai zo ba. Aka ce to wacce muka zartar ita za a kai a je a buga, a kai a sa hannu. Kamar yadda ka faɗa, Ƙofa ya ce an yi, aka ce an dakatar da shi. Ningi ya ce an yi, an dakatar da shi. So wannan abu ne wanda yake tabbatar da cewa majalisar dokoki wakilai ta ƙasa ta tare da sanatoci duk wannan zaman da suke kenan shugabannin. Ni fa ana majalisa an yi, ba a faɗa ne.
Ba sabon abu ba ne.
Ba sabo, duk duniya ba sabo ba ne.
Ba iya Najeriya ba ne.
Duk duniya a dimokuraɗiyya za ku iya yin doka, shugabannin majalisa su canja wasu kalaman da aka yi amfani da su.
To amma cewa batun ƙarin kuɗaɗen fa.
To ai ƙarin kuɗaɗen ba alƙalama aka canja ba? Ai da baƙi da aka ce this ko that aka cire shi aka sa wani, da wannan alƙalaman da aka ce 10 ne aka mai da ita 13, ai duk ɗaya ne, canjawa aka ce. Ina fatan ka fahimce ni, canjawa ko tana nufin a rage ko a ƙara. So dan Ningi ya faɗi wannan, kuma ma ya faɗa, gobe ma wani zai faɗa, jibi ma wani zai faɗa. Kuma kada su auna maganar Ƙofa da ta Ningi ɗaya ce.
Da bambanci.
Shi da bambanci. Shi Ningi ai ka duba sigar maganarsa 'yan Najeriya yake karewa. Shi kuma Ƙofa kansa yake karewa saboda wani abu da aka yi masa da bai ji daɗi ba a majalisa. Ka fahimce ni? Shi ko Ningi 'yan Najeriya yake karewa, cewa wannan bajet ɗin da ake akwai cushe a cikinsa. Kuma ko ni da aka kawo bajet ɗin ban yarda cewa tiriliyan 26 ba ne da aka ce. Har da suka ƙara tiriliyan 1 da wani abu ban yarda ba. Wannan bajet ɗin in yin sa za a yi ƙa'idarsa a fito da komai sai ya kai wajen tiriliyan 30 da wani abu. In an ce mun ya kai tiriliyan 40 ma ba zan musu ba. To saboda lokacin da aka yi shi ma dala tana nawa? Shi shugaban ƙasar ma a dala 750 ya ce. Sai da dala ta kai 1,900 da wani abu. Simintin da ka saya a nan lokacin tana 750 shine a 1,950. Ka da jahilci ne ka ce za a kana ko majalisar dokoki ta ƙasa kanta ta cuta. Yanzu ɗan Najeriya kansa ya waye. Saboda haka su yi taka tsantsan, junansu ne suke fallasa kansu. Maganan Ningi ai ta sa wani ya tashi ya ce an ba su dubu miliyan 500 biyar.
Eh, sanata Jari bai ba.
Rabin tiriliyan aka ba su kowannensu. Kaga da maganar Ningi ba ta zo ba, da ba za mu ji wannan ba. Wanda shi ya kamata wata ila su ce sun dakatar, domin tona asirinsu da ya yi, shi ya tona ne akan shi ne laifinsa da ba su ba shi ba. Ko ba haka ya ce ba? Cewa shi ne sa ba a ba shi ba.
So za a ce saboda Allah a ɗau mutum ɗaya a bashi miliyan 500 a Najeriya, mutane kuma su zo ƙasa suna surutun banza, suna cewa 'yan kasuwa ne suke ƙara kuɗin kayan abinci ko kayan masarufi ko kayan da za a sa ko magani.
Amma cewa miliyan 500 ɗin ba an ce ayyukan mazaɓu za a yi su.
To ayyukan mazaɓun da za a yi da su, ko na yanzu misali ka ajiye ta yanzu watan 4, watan 3 muka shiga. To ba ta amala in mun zo watan 8 ka zo mu zauna da kai, wa'anda ka ba miliyan 500 ɗin su nuna ma aikin miliyan 100 da suka yi a mazaɓunsu.
Kana ganin dai ba za su yi aiki da wannan.
Ya za su sun yi a baya?
To amma kana goyon bayan batun shi Sanata Bamidele da yake cewa shi shugaban masu rinjaye na majalisa ne. Ya ce tabbas akwai waɗannan kuɗaɗe, amma dai za su yi ayyuka da su ne na raya ƙasa. Wanda har yake kira ga shi shugaban majalisar da ta cewar idan har shi bai tsaya ya mai da hankali ba akan an samar da waɗannan ayyukan, to zuwa watan 10 za su iya tsige shi daga kujerar majalisar da ta.
To kaga magana ta zo cewa ba aikin za a yi ba, tunda shi ma ya sa alama.
A ai kiraye.
A'a, ba rami mai ka rami. Ai ya san ba a yi da haka yi wannan maganar. Saboda haka daga nan za su gaba da tona wa kansa asiri har su watse. Majalisa ka zo ne ka tafi, ka zo ne ka tafi. Amma dama ba majalisar da ni ban gamsu da ita ba, kuma 'yan Najeriya ba su gamsu da ita ba irin wannan majalisar.
Me dalili?
Saboda mutanen da aka zaɓa ba wanda za su yi tasiri wajen shugabancin tabbatar da adalci ne ga 'yan Najeriya ba. A yanzu misali kuɗaɗen da aka kashe daga lokacin da aka rantsar da su zuwa yau, ko akan palliative ko akan mai, shugaban ƙasa ya ce biliyan 450 ya tara a June. To in duk wata ya tara biliyan 450, ina fatan ka fahimce ni. To zuwa yau tiriliyan nawa aka tara?
Daga hawansa kenan.
Eh.
Wata 8.
Eh, kuma in an tara suna ina, in ba a tara ba aiki aka yi ina aiki. A shi ne duk maganar Abdul Ningi in ka dawo. Ko bajet ne Yawwa, yanzu a jiya ake cewa an kai bajet ɗin Federal Capital.
Kuɗaɗen shiga da suka zo. Na birnin tarayya.
Eh, wanda yawanci lokaci guda duk shugaban ƙasa yake kai su ministry ce. Kuma ni na san akwai ministries ɗin da za ka iya samu ba a kai ba. Tunda masu fashin baƙi sun hasashen akwai wasu ma'aikatan da ba a kai bajet ɗinsu ba. Akwai wasu ma'aikatan da ba a sa revenue da suke kawowa na ƙasa ba. Wanda in an sa kuɗin da aka ce za a tara ya fi haka. Wataƙila Abdul Ningi in bajet ɗin daga nan zuwa Disamba in bai haura tiriliyan 28 ba da tara, to kaga ya yi ƙarya kenan. In kuma ya haura, su wanda suka dakatar da su ne suka yi ƙarya. Wanda ni na san ƙware-ƙwaren kasafi da za a dinga kaiwa duk kwata ko duk wata 4 ko 5 a kai ƙware-ƙwaren kasafi, idan ka haɗa su ga baki ɗaya daga ƙarshe zuwa Oktoba an kai, sai ka samu sun kai wajen tiriliyan 30 da wani abu.
Ciyaman, 'yan Najeriya suna ta tofa albarkacin bakinsu a dandalin sada zumunta cewar waɗancan sanatoci guda biyu da suka fito daga shiyar arewa ta tsakiya da shiyar arewa maso yamma ba su kyauta wa 'yan arewa, ganin cewa ɗan arewa ne ya fito ne ya zargin almundahana, kuma su 'yan arewa suka goyi bayan a cutar da shi ta kamar yadda suke faɗa ta hanyar dakatar da shi tsawon watanni 3. Kuma a gefe guda gwamnansa ya goyi bayansa kuma ya ce lallai sai sun bi haƙƙi na dakatar da shi wata 3. Ya akan waɗannan batutuwa guda biyu?
To idan ka duba wa'ancan sanatocin, ai wasu daga nan Kano da sauran jihohin na Arewa ba su fito da mayatarsu na goyon baya a dakatar da shi ba. Amma suna cin wanda suka sa aka dakatar da shi ɗin. Su da wa'ancan suka ce sai an dakatar da shi, su kuma irin sanatocinmu na Kano da sauransu me suka yi wajen ka a dakatar da shi? So sanatocin Arewa su suka sa aka dakatar da shi, da sun tsaya ba za a dakatar da shi ba wallahi. Amma an haɗa baki ne.
Ciyaman, ta ina za ka jingina cewa su ne suka?
To ai da an ce ma sanatocin Kano ko na Kaduna ko na Yobe ko na Borno ko na Bauchi ko na ina ne, su kuma sun fito sun yi rigimar cewa ba a isa a dakatar da shi ba, an fara ce ma wane bai yarda ba, wane bai yarda ba, wane bai yarda ba. Ka gane? Mutumin duk bakin su ɗaya. Na zauna majalisa ma, abin da Arewa suke so wallahi sai an yi shi.
Duk abin da 'yan arewa suke so sai an yi a Na'am.
Sun fi yawa, sun fi yawa.
Idan majalisar tarayya ce, sai in gaya ma duk abin da 'yan arewa maso yamma suke so muna masa sai an yi. Mu 95 ne cikin 300.
A iya arewa maso yamma?
Eh, cikin 360 mu 95 ne, abin da muke so shi ake.
Kun ga kun ɗauka so ɗaya kenan cikin.
Yawwa. To saboda haka za ka ga cewa da goyon bayansa aka yi, ko magana da gwamnansa ya, ni ma ina goyon bayansa. Ni ba shi ma jam'iyyarsa ta PDP ya kamata ta bi kadi su tabbatar cewa wannan abun sai an bincike, kuma su kirawo masu bincike na duniya, ba na Najeriya ba. Ba magana ce EFCC ta je ta yi ba, a'a. Ko ba maganar majalisa ta kafa, ba maganar Senate ta kafa kwamiti ba. A kafa kwamiti wanda zai je binciki Senate. Kuma ya kamata ma sa ido na duniya su shigo cikin wannan maganar, su sa ido a tabbatar cewa da Ningi da majalisar waye mai gaskiya. Ka ɗau kuɗi ana ba mutane, bajet ɗin da ya zo akwai ayyukan sanatocin na biliyan na miliyan 500 500? Ai babu. To miliyan 500 500 so 109 nawa kenan? Miliyan 500 500.
Kowanne sanata.
Eh, biliyan nawa kenan? In kai sau 109 wajen biliyan 60 kenan.
Su kaɗai.
Sau 109 wajen biliyan 500.
To a wancan zaman majalisa a cewa duk da ya tada kura, shi ne akwai Sanata Bamidele ɗin da ya zargi shi Sanata Abdul Ningi da cewar yana nema ya kawo juyin mulki na farar hula wajen ƙirƙirar ƙungiyar sanatocin yankin Arewa. Shin bai da 'yanci a tsarin majalisa tun da kaje majalisa?
Yana da 'yanci mana. Mu ba ma na arewa ba, muna da ƙungiyarmu ta Kano Jigawa. A ƙarƙashinta muka yi aikin Lamba Ƙunci Kazaure. A ƙarƙashinta muka yi aikin da ya tashi daga aka ya tashi ya shiga Habbun Kure, aikin Kadawa na ruwa. A ƙarƙashinta aka yi aikin Kano Haɗeja, gyaran titi da aka yi. Akwai ƙungiyarmu ta arewa maso yamma. Akwai ƙungiyarmu ta 'yan arewa. So tun da aka shiga majalisa ake akan wannan tsarin. Ko a sojoji lokacin Murtala, sojoji manya 'yan arewa, Ɗan Juma shine shugabansu, a gidansa ake taro. Ƙwarai da gaske da yawa kuma muna da wannan tarihi.
Kenan bai laifi ba yin.
Ya zai laifi? A dimokuraɗiyya ka isa ka hana ni in taro da wani? Amma 'yan arewan da suka zaɓe kuma su suka sauke shi ai.
Ya rubuta takardar sauka da kansa.
Gara da ya sauka ne mun kyan kai, ana mun zauna a majalisa da shi. Na san shi, gara da ya sauka, amma ya bukadi. Ko magana da yake 'yan Najeriya suke so ba kamar ta kowa
Ma'ana ba haƙƙinsa ne shi kaɗai ba ko
ba har ni nan na ce ina goyon bayansa, kuma ni ina goyon bayan ma sa ido na duniya su sa ido a kai, sai an tabbatar an yi bincike an ga menene gaskiya abun. Kuma Abdul Ningi ɗan PDP ne, Abdul Ningi ɗan hamayya ne, so kakka raba ɗaya ne, so yake zama to shine shugaban Senate ɗin nan gaba. Abdul Ningi shi da Kyari, shi da Yari a haɗe suke, wata irin su jam'iyya ɗaya ma, su ka ƙara musu ƙarfi.
To yin hakan ƙara mai ƙarfi akai?
Ƙara ƙarfi ka ƙara masa mana. A da ba sa tare da Yari, yanzu kuma ka ce suna tare da Yari. Ka ƙarfi ya ƙara masa.